Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da labaran. Da farko ga kanunsu. Gwamnan jihar Maradi ya jagoranci karɓar sababbin azuzuwa guda bakwai da wasu masu hannu da shuni suka gina a Ecole AFN bayan gobarar da aka yi a watannin baya. Al'ummar ƙasar Mali sun yi taro na nuna rashin jin daɗinsu a ranar 14 ga watan Janairun 2022 a babban birnin ƙasar Bamako game da takunkumin da sai yawo ta sanya ma ƙasar. Mutanen karkarar Galadin Gaban Madarunfa da ke yankin Maradi da ke makwabtaka da Nijeriya suna cikin halin ɗaɗɗar saboda yanda masu garkuwa da mutane suka hadabi yankin nasu.
Al'izza Transfert d'argent ko ina Nijar.
Al'izza Money, sabuwar fasaha adana kuɗaɗenka tamkar asusun banki, ka aje, ka ɗauka ko ka aika kuɗi daga duk inda kake ko dare ko rana ta hanyar wayarka ta salula. Shine Al'izza Money, wato tsarin adana kuɗi ta salula, babbar fasahar kamfanin Al'izza Transfer d'Argent.
Mu ne ke da sarushen aikin kuɗi mai girma a cikin Nijar.
Kamar yadda kuke gani, kamfanin Al'izza shi ya ɗauki nauyin labaran Almansur TV na wannan mako. Ranar Litinin ɗin da ta gabata ne mai girma gwamnan jihar Maradi ya jagoranci bikin ba da azuzuwa guda bakwai da wasu suka gina kyauta a Ecole AFN bayan gobar da ta tashi a watannin baya. Don sanin yadda wannan biki ya wakana, Mansur Sani ya haɗa mana rahoto.
A safiyar Litinin 10 ga watan Janairun 2022, ɗaliban makarantar AFN, malamansu da iyayensu sun tsinci kansu cikin farin ciki game da gina sabon azuzuwan siminti guda bakwai da aka yi musu don tabbatar da hana shiga azuzuwan zana da shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed ya hana ga ƙananan yara sanadin gobarar da aka yi a makarantar a ranar 8 ga watan Nuwamban 2021. Dr. Abdu Haruna, sarkin yaƙin Katsinar Maraɗi ne ya gina azuzuwa guda uku da kuɗaɗensu suka kai kimanin miliyan 20 na sefa. Entreprise Sabi'u Salisu na Gamban Mangal da ake kira da suna Ezasa suka gina azuzuwa guda biyu da tabulolin zama tare da ma'aikatar Plan International da suka gina azuzuwa guda biyu. Bikin miƙa kalasoshin ko azuzuwan ya wakana ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi Abubakar Sha'ibu, shugaban da'irar birnin Maradi Murtala Fakashatu, shugaban ma'aikatar da ke kula da ƙananan makarantu cewa da Diren da sauran al'ummar garin na Maradi masu daraja. Alhaji Adamu Kane, wakilin Gamban Mangal Ezasa, ya yi jawabi da aka ba shi damar magana.
Wannan abu da muka yi a kan ƙarƙashin Entreprise Sabi'u Salisu, mun yi shi ne don ci gaban garin jihar Maradi da 'yan uwanmu da ɗiyanmu wanda za a yi su amfana. Kuma ɗan kira ne zan yi da tsokaci kaɗan da ina roƙon 'yan entreprise su ma su ɗan fara koyi da irin wannan al'amari da Entreprise Sabi'u Salisu ta yi.
Shi ma a nasa ɓangare, Alhaji Sadisu Gumbi da ya wakilci Dr. Abda Haruna ya nuna murna da cikar wannan alƙawali na sarkin yaƙi.
Alhaji Abdu Haruna, sarki yaƙi Katsinan Maraɗi, ya zo nan garin Maraɗi cikin wannan makaranta ta AFN dangance da gobara da aka yi a madadin ɗakunan karatu uku da sauko ne na haki. Yau Allah subhanahu wataala wannan alƙawari da ya ɗauka, Allah ba iko ya cika shi. Ina ƙara isar da ta'aziyyata awon da ke saman ganin asibiti, Allah ba su lafiya. Awon suka gaya kuma Allah ba uwayensu haƙurin jure rashin da suka yi.
Shi kuwa mai girma gwamnan jihar Maradi godiya ya nuna ga waɗanda suka yi wannan aiki.
A yau dai abin da muke cikin na murna ne kuma na godiya ne ga mutane waɗanda suka yi ƙoƙari da sauri suka gina classe. Akwai Honorable Abdu Haruna ya yi classe uku, akwai Plan Niger sun classe biyu, akwai wanga ɗan kasuwa Sabiu Salisu ya yi classe biyu. Allah ya saka musu da alheri, mune musu godiya. Bayan haka ya kamata duka mu yi tunani abinda gobe za ta badawa, don mu yi tunani yadda za mu yi waɗanga classe, mu ƙare da classe waɗanga na cawa saboda aibin da suke kawo muna.
Ƙananan yaran da suka shiga azuzuwa cikin murna sun aika saƙon godiyarsu da addu'o'in fatan alkhairi ga waɗanda suka yi masu wannan gata.
Balkisa Ashiru, wi ina jin daɗi.
Me yasa kike jin daɗi?
Abinda sarkin yaƙi ya yi man muna godiya. Allah ya saka mishi da alheri.
Salim Ibrahim, da Allah ya sa hidda mu daga kalas ta zana ya sayo mu cikin sabon kalasoshi.
Abdul Gafar Sabiu, muna godiya da abin da Audu Haruna ya mamu, ya gina mamu sabon kalasoshi. Sunana Muhammad Ahmad, muna godiya da Mangal da ya mamu kalasoshi. Huzuna Rabi'u, muna godiya da Manga Mangal. Allah ya saka mai da alheri.
Yanzu haka dai za a iya cewa rayuwa ta dawo sabuwa ga yaran da ke karatu a wannan makaranta ta AFN, ganin irin yadda suke rayuwa tamkar wani abu bai taɓa faruwa a ciki ba.
Dubunnan al'ummar ƙasar Mali da ma maƙauta sun taru a birnin Mali don kokawa da takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta sanya wa ƙasar. Gwamnatin Mali ce ta kira taron don nuna adawa ga matakin. Faransa, Amerika da Tarayyar Turai sun nuna gamsuwarsu da wannan takunkumi da ECOWAS ta sanya wa ƙasar Malin na rufe iyakokin kasuwanci, dalilin da sojojin suka yanke na ci gaba da mulkin ƙasar na tsawon shekaru 5 kafin shirya zaɓuɓɓuka. Duk da cewa ƙasashen sun buƙaci a mutunta alkawari na yin zaɓuɓɓukan a watan gobe. Game da wannan badakala, yanzu haka ɗakin yaɗa labarai na Almansur TV muna tare da Janaidu Rabi Abdu, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula a Maraɗin Nijar. Janaidu, ko yaya kake kallon wannan lamari?
To, wannan abu bai ba mu mamaki ba, mun san dama haka za ta kaiwa. Amma a matsayinmu na ƙungiyar farar hula, yadda muke gani ƙasashen nan abin da suke yi abu ne wanda yake su kansu sun san shugabannin ƙasai matakan da suka ɗauka ba su dace ba ko alama. Sun sa takunkumi, mun gani gashi nan. Tuni ƙasashe da yawa cikinsu, in aka ɗauki ƙasar Burkina Faso, in aka ɗauki ƙasar Cote d'Ivoire, tuni 'yan ƙasa sun fara ɗanɗana kuɗarsu. Wai wanda su ƙasashen su ne suka je suka zauna aka sa wannan takunkumin, amma har sun fara ɗanɗana kuɗarsu, 'yan ƙasashen sun fara gani. Tuni Algeria ta ba da haɗin kai 100% na za ta taimaka wa Mali. In ma Mali tana son ta huddo kuɗin kanta, Algeria shirye take. Mauritania hanya ta ɗage take. Kuma dama kun san da cewa ba ma ƙasashen Afirka ba, aka ɗauki ƙasar Rasha da ake Marici, sun kama 100% harkar tsaro, za su taimaka wa Mali. Kenan maganganun 'yan da yawo da suka je suka yi shi maganganu ne nasu ne na shan shayi wanda sun saba yin su dama. Shi wannan soja na Mali da suke kira ai ya haure kaza ya kaza, ina da ina aka kudeta. Kudeta ba dole sai na soja ba, akwai kudeta constitutional. Watara da yake na ƙasar Ivory Coast, Cote d'Ivoire, constitution ya sake dan ya tsaya yanzu yau inda yake, amma da na uku ne yake, kuma tsarin kundin tsarin mulkin su ba sai raba. Wannan ba juyin mulki bane ba. Juyin mulki babba babu wanda ya kai a constitution juyin mulki. Kuma duk mai kishin Afirka da mai kishin baƙar fata da mai kishin zalunci da ake mana, ana kashe mana mutane ko da wani lokaci, wallahi tallahi ya san da abin da Mali suke, ya kamata ya kama musu. Almansur, ni a ido na ban taɓa ganin ba tsintsin mutane a duniyan nan wanda suka fito kamar jiya ƙasar Mali. Kenan wannan yana gwada musu dawo ta ba a hankali, ta komo ta tsaya da 'yan uwanta Afirkawa, su diba su ga wannan yanayin ya ne ya kamata a yi a samo maslaha. Mu abin da muke fata, mu a bar zub da jinin 'yan uwanmu sojoji da fararen huluna. Wannan abun shine ke ci mana tuwa ƙwarya. Kenan shugabanninmu su kama su yi guwa da goyon baya a yadda za a samu maslaha wannan zub da jini da ake na ƙasashenmu duka gabaki ɗaya, shine fatanmu. Mansur TV, abin da zan yi, ina goya muku baya, ina jaddada muku da abubuwan da kuke suna ƙayatarwa ƙwarai a jihar mu ta Maradi da kuma gaba ɗaya Nijar da duniya ma gaba ɗaya, tunda abu ne kuke wanda yake yana tafiya duniya gaba ɗaya. Allah ƙara muku ƙwarin gwiwa, kuma duk a lokaci lokaci zuwa lokaci inda kuka ga kuna da wani abin da za a tattauna, sai mu zo mu tattauna. Muna muku fatan alheri gaba ɗaya.
Mun gode Janaidu da ka karɓa goron gayyata a ɗakin yaɗa labarai na Almansur TV. Da wannan muke sanar ma al'umma masu kallon mu da cewa za mu ci gaba da zo muku da masharahanta masana a matsayin bakin mako idan wani abu mai kama da hakan ya kama. Daga ƙasar Malin za mu dawo A ƙasar Nijar, Maraɗi yankin Madarunfa da ke fama da matsalar tsaro. Al'ummar karkarar Galadin Gabi da ke yankin Madarunfa Maraɗi da ke iyaka da Najeriya na cikin halin ɗaɗar saboda hari da ake kaiwa da bindigogi a tafi da mutane domin yin garkuwa da su don neman kuɗin fansa. Almansur TV mun tattauna da mutanen yankin game da haka, ga rahoto akan lamarin.
Al'ummar karkarar Galadin Gaban Madarunfa da ke da makwabtaka da Najeriya na ci gaba da zama cikin halin ɗarɗar saboda halin da lamarin tsaro ya zama, inda masu bindigogi ke yawan shigowa yankin su kawo hari, sukan yi harbe-harbe su kama mutane su tafi da su, inda abin ke ta ƙara ƙamari. Ko a kwanan nan harin baya ya rutsa da iyalin Saminu Magaji da ke da matsayin mai garin garin na Galadi, wanda ya tabbatar mini da haka.
Yanzu in suka shigo gari sai su kama kan mai uwa da wabi, suna bi gida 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 gida, ɗakuna ɗakuna, suna buɗa su zago mace ko namiji su tare. In kuma ka iya harbe karin su wuce wani gida. Ni yanzu sun zo gari na mutum 11 da faɗowar su Galadi sai suka faɗi wani gida. Wannan gida sun tare mai gida kwanci da iyalin shi. To wallahi suka kama halibin shi. To yanzu zan ce nake karanta maka yana asibitin Maraɗi. Wallahi cinye shi ta take kwata-kwata.
An ce sun kama wasu dawa-dawa ne aka kama?
Iyali na ne, ni mai garin niki baka labarin. Na farko ina da ɗana da sarakuwata. Akwai wani kuma ɗiyan ƙannaina da ƙannaina aka kama. Abu da ka samu dinan gala sun tai da mutum bakwai. Tun da cikin sati guda zuwa su biyu. Yanzu da an ce maka an mun garwa ta gabato, kowa jinin sha kuma kan akaiwa.
Tsohuwa Aminu Mamman da ke zaune cikin gidajen da aka kai hari aka tafi da sarakuwarta da ke da goyo da ta ƙetare rijiya da baya, cewa ta yi.
To, mu dai da suka zo sun kadama gambu dai wancan na ƙurya na yarinya. Suka shiga suka hiddo su da ita da 'yar budurwai. Kan nan da suka hiddo su kuma suka koma ga matar kanan shi, matar magajin shi. Suka koma kuma ga guda, kuma ita kuma suka hiddo ta. Kan nan ni suka koma gare ni ina kuka. Sai wani ya kaka mini tsawa ya ce in hito. To Allah ya tsare ni, ban hiton ba kuma sai suka saka mana bindiga. Suka saka mana bindiga sai na kauce. To kawai da na kauce da shi kenan sai suka ji na shiru.
Bindiga ba ta same ku ba?
A'a, gambu kaɗai suka huje. Sai suka hiddo su suka tattara su nan gindin bedi tsakar gida.
Kawai ƙarfe nawa ne na dare?
Ƙarfe 1. Makwabtan mu ta gudu sun biyo ta su kuma sai suka zo sai ta iske wasu nan ne. Suka tattara su suka gaba da su suka nufi gidan mai gari kuma. To da da bamu sai da aka yi ba.
Can gidan mai garin an ɗauki wasu.
Ni da amarya da ango.
Da amarya da ango.
Suna can hannunsu.
Sun hiɗu ko nawa suke so?
Su duka miliyan 15. To cikin kwamci muke.
Al'amarin da ya sa 'yan uwa da amannan arzikin da aka yi garkuwar da su a cikin zulumi. Sanda Tela na ɗan Takwabo da ke makwabtaka da Galadin ya yi kira da a ƙara ƙaimin tsaro a wannan yankuna nasu.
E zuwa na ganin ɗana da 'yan kinafin suka kawo hari, saƙonmu abin da muke so can wajen shirgen nan da wajen babbar rahi a ƙara jami'an tsaro inda suke hito wannan su zo na a tare sai a sha
A ɓangaren hukuma kuwa, Ado Jariri mai matsayin magajin garin Gabi da ke da haƙƙin kula da yankin na Galadi cewa ya yi.
To wannan lamarin mun ji shi ba da daɗi ba. Tsaro akwai shi bakin gwalgwado, gwamnati ta kawo jami'an tsaro, sai dai da yake mai son yaudara ka shi ka dabara, kana yin nan ne yana yin nan. Ana azawa ga position nan suna kurɗuwa ta nan. Ta ma akwai ta babban rafi, akwai ta garin wali, akwai ta ina duk ko ina dai akwai mai nan ne yanzu position kin da muke so a kawo position mai zama Gabi.
Wani irin ƙoƙari kuke yi na kubuto waɗanda aka tahi da su?
Fatan mu ga al'umma su kwantar da hankalinsu, ko me faru mai tsada ne, insha Allah da taimakon Allah sai mun ga ƙarshen wanga abin in Allah yarda.
Tare da fatan gwamnatin ƙasar Nijar za ta ƙara jami'an tsaro a wannan yanki da ke da doguwar iyaka domin kwantar da hankalin al'ummar a matsayinsu na 'yan ƙasa.
Al'iza, transfert d'argent, ko ina Nijar.
Al'izza Money sabuwar fasaha adana kuɗaɗenka tamkar asusun banki, ka aje, ka ɗauka ko ka aika kuɗi daga duk inda kake ko dare ko rana ta hanyar wayarka ta salula. Shine Al'izza Money, wato tsarin adana kuɗi ta salula, babbar fasahar kamfanin Al'izza Transfer d'Argent.
Mu ne ke da sarushen aikin kuɗi mai girma a cikin Nijar.
Kamar yadda kuke gani, kamfanin Al'izza Shi ya ɗauki nauyin labaran Almansur TV na wannan mako, wanda da haka ne muka kammala abin da ya sauka a fuskar labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. A madadin 'yan uwa abokan aiki kowa da kowa na Almansur TV, Maimuna Ibrahim nake cewa ku tarbe mu a cikin wasu sabbin labaran na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.